Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Ya almannan sarkin da shi ne ya yi Saidina Husaini, ya yarda da shi, shi ma ya yarda da shi, jikan adana ne. Don girmansa, domin shahadarsa, ilahi taimake ni idan na zuciyar ka daɗe ta ƙarfi. Karbala yau zan bayani. Assalatullah summa salamullahi ala ɗaba ɗaba ma'aikina, wannan da an ce ranmu da shi ne ka saba. A daɗe shi salati a sada alaye ‘ya'yan mahabuba, a sada sahi har sahaba wanda suke matuƙar san Husaini.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Ya ummata a ɗahira maɗahura da ke zana fara mutuntatta maman Husaini, kiyar da batun zana jera. Ta'aziyya ce zan miki Fadima, amma ta zam larura. Na daɗe ina sona yi tana kasa wani ciwo gare ni. Ya Rasulallah, afuwan afuwan fardi ina so ka ji ni. Marsiyata na kasa yi annabi domin ta yi muni. Manzon Allah, ka sha hawayen jimamun kashe Husaini shekara 20, ma'aiki yana kukan za a kashe Husaini.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Ya Habiballahi, gwal diamond ɗin nan da ka raina da kanka, wannan da ka ce jahannama tilas duk wanda ya sa shi kuka. Abun mamaki shi jama'a suka danne masu kayanka. Wayo Allah, dama a ce kan na ji zancen an kashe ni. Ya al'ummar ma'aikinmu, zan yi batun in Allah ya yarje, sannan in shugabana ya ban dama ni ma za na saje. Na zan mai ƙarfin zuciya kar sai na fara ta tirje. Duk wanda ji ya san me aka yi to ya rage naku ikiwani.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Kafin in fara ya kamata a san waye ma Husaini. Daga Allah sai annabi, daga annabi sai kuma maman Husaini. Shi ɗan annabi ne ya fi jika, ku bi ni duk zan bayani. Sanan annabi ya ce Husaini ni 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 ne Husaini. Shi ne sai da shababul janna batun shugabanmu.
Sannan annabi ya ce saka shi kuka sai ɗan jahimu. Sannan shi ne kalifan ma'aiki na uku an imamu. Mu je Ƙur'ani ku ji batun Allah sannan sai ku ji ni.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Kulla as'alukum ajra duba ta da kyautai bayani wa alamu anna maganin mutum nan ma kuma ga Husaini. Sai wa atizal qurba haqqahu in ji Allah ku aje tunani wai ɗi'imuna da amanan ma ƙiri-ƙiri ga Husaini. Wannan kaɗan a kaɗan kaɗan ne makan tarin isar shi. Allah na so, annabi yana so, kar Allah sa kai kaso shi. Shi ne wannan aka yi wa kisan gilla har aka yanke kanshi. Inna lillahi wa Husainu wa Husainu wa imami Husaini.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Wasu alin nari ne suka gayyace shi wai za shi Kufa, wai dan ya zo sun ce wa billahi za su yi masa tabba. Shi ko imam in dai a addini ne zai canza sufa, ya ce zai je. Suka shirya makircinsu mu je zan bayani. Wasu sun cewa imam kar ya je can Kufa ya zauna gidan shi, da hujjojinsu cewa can ɗin su suka kashe ‘yan uwan shi. Sannan sun ce annabi ya ce can ne za a kashe shi. Shi ko ya ce zan je ni ko dan gaskata kaka gare ni.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Sai mamu ya tafi dangi gaba ɗaya kowanne ya bi shi, da ‘yan rakiya da ‘yan kome za a yi mu dai babu fashi. Ana tafiya, tafiya fa ta yi nisa kowa na ta nishi. Sai imam ya ce daga nan mu ebi ruwa gaba sunansa tsauni. Suna tafiya can sai bayani ya iso gun attaƙiyu cewa sun shirya kitimurmura za su kashe jikan nabiyu. Kuma gashi sun kusa zuwa, imam ya tsaya ya yi birki ya juyo. Ya ce a nasu kunji kunji gaba ɗaya ya yi musu bayani.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Yana gama faɗa musu kanka an kare tuni kowa ya watse. Da mugun gudu suka yi baya wasu ta hanyoyi suka ratse. Shi kuma imam ya gyara kayansa ya ɗaure sirdi ya matse. Ya juya ya ga wasu ba su tafi ba, ya ce musu ku gudu ku bar ni. Ya Zo to ku daren nan, ku bar ni da su, ne zan tsaya ko ma me za su yi su yi mun. Sai suka ce la nafsi fidaka imami, mu dai muna nan fansar mu mun baka sai kauni da ƙarfin yaƙini.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
A nan ne Imam ya ce lallai ne ba wanda ya kai ni dangi a cikin wannan mawuyacin halin, amma sun mun waigi. A nan gun Imamu ya ji ƙarfin gwiwa tamkar an yi gangi, ya ce ramar Allahu ta tabbata kan kusa habban Husaini. Suka ƙarasa sai mamu ya yanki hema a gurin ya zauna. Dan Ziyadi yayyo aike la'anannan rabbul alamina. Kwatsam dubban mayaƙa suka zagaye jikokin nabina. Ubaidi ya ce ku kashe shi, ku tattake shi, ku kawo na gani.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Da ɗan Khalid ya zo sai ya ce wa Imam to mun zo gare ka, kai mu baya a da Yazidu ko kuma yanzu nan mu kashe ka. Sai Imam ya ce kun karya alkawari kenan babu shakka. Sai ya furta kai ka sani ni wannan umarni aka bani. Sai Imam ya ce ya ku mutane, to mu ne ya kamata da ku tallafa mu kawar da zalunci, musulunci da tsafta. Amma in kun ƙi babu komai, Imamu wannan ya furta. Mutane kar ku manta da yunwa, kishin ruwa, ku yi tunani.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
A sandan tawagar Imam Hussein suna fama ne da yunwa, kwana uku cir ba ci ba sha, ga rana na gasawa, kuma ga mata da yara da jarirai kuka ke sakawa, kuma ga dubban mayaka a kansu, tuna mana kai mai imani. Mayaka ne sun kai 24,000 masu inza, Imam Husainu ba su kai 100 ba fa, wai a kan za a gwabza. Ɗan Imam Husainu suka fara harbi da kibiya, jinjirinsa sun kashe shi. Kalu inna lillahi ya Imami Husaini.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Ana kashen mai yaje ya bunka wuta hemar alubaiti, matan suka fito suna kuka, ya Allah kawo sabati. Har suka yi Nana kai ƙara gun annabi, wayo alubaiti tana cewa na taimake mu, wa'annan ba su da imani.
Kudu ta arewa, gabas har da yamma, ta ko ta ina ruwan kibau ake ta yi musu, su za ta sama. Suna kuka suna ta yin kururuwa, wasu har sun ka koma ga Allah. Yanzu saura kaɗan ba su mutu ba, abin ya yi muni.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
A yanzu gaba ɗaya hankalinsu yana kan Saidi Husaini, suna harbinsa ko'ina, sun bula a jikin Imam Husaini, har dokin nashi sun caccake shi da kibiya dama da hauni, sai jini ya kwashi Imamu ya faɗo, zancen zai gagare ni. Hussein ibn Taqim har da kibiya ya dinga harbin jikinsa. Maliku ibn Nasirin shi kuma ya dinga saran kashinsa. Sinanu ya samu mashi ya dinga cakawa Husaina a cikinsa. Sashin mar ɗan zaltaushin da adda ya zare kan Husaini.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Wallahi na kasa, nan zan dakata, abin yayi ciwo. Ba na ganin rubutun, ina ta hawaye ya fara yawo. Allah ka tsinewa makasansa ko ɗan uban waye dawo. Na Allah da ɗan Mu'awiya da ɗan Ziyadi sun cutar da kauni. Duk wanda ya goyi bayan kisan nan, Allah ka saka shi naro. Duk wanda ya ji yana son makasansa, Allah bar shi da nakiru. Duk wanda ya ƙalubalanci mai jimami, kai mun shi taru a cikin jahannama don girman shugaba Abul Hassanaini.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini.
Jimamin da muke na kisan ta'addancin.